محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا
Baina azharaniyal muslimina. Annabi yana raye, amma sun kai matsayin da za a zo da fatawa su amsa, saboda me? Sun kwankwaɗi ilimi daga manzon Allah. Kana ismuhu fil jahiliya Abda Amrin. A jahiliya suna Abdurrahman bin Auf shine Abda Amrin. Falamma aslama da ahu Rasul Karim Abdurrahman. Lokacin da ya musulunta, sai manzon Allah ya kira shi suna Abdurrahman. Zalikum huwa Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu wa arda. Wannan shine Abdurrahman bin Auf, Allah ya kara masa yadda. Aslama Abdurrahman bin Auf qabla an yadkhula Rasul Karim dar al-Arqam. Abdurrahman bin Auf ya musulunta tun kafin manzon Allah ya shiga cikin Darul Arqam. Kowa ya sani Darul Arqam nan ne inda manzon Allah ya shiga, ya zama sun halwanta da shi da sahabbai, suna yin ibadarsu a ɓoye saboda gudun sharrin mushrikai. Da Abdurrahman bin Auf tun kafin ma annabi ya shiga wannan gida na Darul Arqam ibn Abul Arqam, Abdurrahman ya musulunta. Wa zalika ba'da Islam Siddiq bi yawmaini, bayan musulunta sai na Abubakar da kwana 2. Wala qiya min al'azabi fi sabilillahi ma laqiyahu al-muslimuna. Ya haɗu da azaba daga kafirai, irin yanda kafirai suka ringa azabtar da muminai. To shi ma Abdurrahman bin Auf yana daga cikin waɗanda suka sha wannan azaba ainihin daga mushrikai. Allah ya kiyaye mu. Fasabara wa sabaru wa sabata wa sabatu wa sadaqa wa sadaqu. Ya tabbata akan musulunci kamar da su ma suka tabbata, sannan ya yi haƙuri kamar da sauran musulmai suka yi haƙuri, ya gaskata manzon Allah kamar da sauran musulmai suka gaskata manzon Allah. Wa farra bidinihi ila habashati kama farra kathirun minhum bidinihi. Sannan ya yi hijira zuwa Habasha kamar yadda sauran sahabbai su ma suka yi hijira zuwa Habasha. Kowa ya sani hijira zuwa Madina ba ita ce hijira ta farko ba. Akwai hijira da aka yi daga Makka zuwa Habasha lokacin da aka matsa wa manzon Allah da sahabbansa. Annabi ya ce wa sahabbai, ku yi hijira zuwa Habasha. A garin Habasha akwai wani sarki wanda bai yadda a yi zalunci a ƙasarsa ba, naka ku je wannan gari don ku tsira da addinin. Walamma uzina lirrasul sallallahu alaihi wasallam asabihi bil hijrati ila Madina, a lokacin da Allah ya yi wa manzon Allah hijira, izini ya hijira zuwa Madina, kana fi dali'atil muhajirin allazina hajaru ila Allah wa rasulihi. Abdurrahman bin Auf yana daga cikin waɗanda suka yi hijira dan Allah dan manzon Allah. Walamma akhadha rasulu salawatullahi alaihi yu'afi bainal muhajirin wal ansari. Kamar yadda kowa ya sani, lokacin da aka yi hijira zuwa Madina, to manzon Allah ya ringa haɗa ƴan uwantaka tsakanin mutumin Makka da mutumin Madina. Wannan mutumin Makka ne da ya hijira, wannan kuma mutumin Makka ne da aka same su a Madina, mutumin Madina. To sai haɗa wane da wane, ɗan Makka ɗan Madina, su zama abokai. To a lokacin shi ma Abdurrahman bin Auf aka bainahu wa baina Sa'ad bin Rabi al-Ansari. An haɗa ƴan uwantaka shi da shi da Sa'ad bin Rabi al-Ansari, Allah ya ƙara masa yadda. Faqala Sa'ad li akhi Abdurrahman bin Auf. Sa'ad sai ya ce wa ɗan uwansa Abdurrahman bin Auf, domin a lokacin idan manzon Allah ya haɗa ƴan uwantaka tsakanin wane da wane, to na ƴan uwantakar takan zama ƙarfinta ya fi ƴan uwa na uwa ɗaya uba ɗaya. Dan a farkon zuwan musulunci ma Madina, ko kuma farkon hijirar manzon Allah zuwa Madina, to idan muhajiri ya mutu, ansari ma zai iya gadon dukiyarsa. Idan ansari ya mutu, muhajiri zai iya gadon dukiyarsa saboda ƙarfin ƴan uwantakar a sashi a cikin familin da za su ci gado. Kafin Allah ya saukar da ayyusi kuma Allah fi auladi, kuma Allah ya raba gado da kansa. Da haka sai aka haɗa shi da Sa'ad bin Rabi, Allah ya ƙara masa yadda. Faqala Sa'ad li akhi Abdurrahman bin Auf, sai Sa'ad ya ce wa ɗan uwansa Abdurrahman bin Auf, Ai ukhayya, ana aksaru ahli al-madinati mala. Sai ya kai dan uwana, ni attajiri ne a Madina, ina daga cikin masu kuɗi. Wa indi bustanani, ina da gonaki guda biyu. Domin yana daga cikin arzikin Larabawa a wancan lokacin, mutum yana da gona da dabinai, to shine babban arzikinsu. Don haka sai ina da gonaki guda biyu, wali imra'atani, ina da mata guda biyu. Fanzur ayi bustanayya ahabbu ilayka hatta akhruja laka anhu. Ka zaɓi cikin wannan gonakan na guda biyu wacce tafi kwanta maka a rai, wacce ka fi so in ban maka ita, ni in ɗauki wadda baka sa. Ina fata ana ganewa. Wa ayyu imra'atayya arda indaka hatta udallika halaka. Sannan ka duba cikin mata na guda biyu wacce ka fi so ta kwanta maka a rai, zan sake ta ta idda ka aure ta. La hawla wala quwwata illa billah. Yan uwantaka kenan fa ta Allah, wanda shine abin da yanzu ya gagare mu, shi sa komai ya lalace. Ya yadda matar shi ma ya duba wanda ya fi so ya ɗauka shi ya sake ya aura. Kowa ya san yadda namiji yake da kishi akan matarsa, kamar yadda mata suke kishi akan mijinsu. Amma idan imani ya ratsa zuciya to yana goge komai. Da haka wannan kishin an tafi da shi, musuluncin da imanin shi ne ke jagoranta kawai. Kowa ya san ɗan adam da san dukiya, amma wannan gona ce shi ma ka zaɓa ka darji, wanda baka son sai in ɗauka, ka kuma ka ɗauki wanda kake sa. Amma kun san me ya ce mishi? Faqala Abdurrahman li akhir ansari. Abdurrahman sai ya ce mishi, barakallahu laka fi ahlika wa malika. Allah ya maka albarka da Allah su bashi. Allah ya maka albarka a cikin dukiyarka da kuma iyalanka. Ma'ana gonarka na gode, Allah ya saka da alheri. Matanka ma na gode, ka riƙe abinka, Allah ya saka maka da alheri. Ina fata ana gane, ya mishi addu'a. Walakin dullani ala suqi, sai dai kawai abin da nake so da kai shine nuna min hanyar kasuwa. Allah ya bashi. Kawai abin da yake nema ya ce nuna min hanyar kasuwa. Ka san su sahabbai ba su ma zaune ba ne, su sun fi son su nema su bayar, ba wai jira suke a nemo a kawo musu ba. Naka yanda ka bi ka zama attajiri, to nuna min hanyar kasuwa, ni ma nan zan bi in zama attajiri. Ina fata ana ganewa. Fadallahu alaihi, sai ya nuna shi zuwa kasuwa, shi ma ya je ya kama. Fadallahu alaihi faja'ala yattajiru. Daga nan sai Abdurrahman bin Auf ya kama kasuwanci. Wada fiqa yashtari wa yabi'u, yana zuwa ya siya ya siyar. Wayar bahu wa yaddakhiru, yana samun riba yana kuma adana wani. Ka san shi mai hankali baya cewa duk abin da ya samu zai cinye gaba ɗaya. Wannan ba ɗabi'a ce ta mai hankali ba. Ɗabi'a ta mai hankali, duk inda ka samu ₦10, to kai ƙoƙari ka cinye takwas ko bakwai, ya zama uku yana ajiye saboda wani abu da zai iya tasowa, tunda kai ba annabi ba ne. Annabi ne mai cinye komai ko? Amma kai tunda ba annabi ba ne, yana da kyau ya zama kana da tattali, kana yin tanadi, saboda wata rana za ka iya kamuwa da rashin lafiya, ba za ka samu fita ba, wannan abin da ka aje shi za ka yi mai, shi za ka ci. Wata rana za ka iya samun matsala, iyalanka wani ba shi lafiya, wance za ta yi aure, wani ya zo neman taimako, wani kaza, wani kaza, abin da zai bijiro maka wanda baya cikin budget ɗinka, to sai ka ɗauka sai ka amfani shi. Don haka Abdurrahman bin Auf sun samu kyakkyawar tarbiyya daga manzon Allah. Da haka in ya samu ba duka yake cinyewa ba, yana tattali, yana ajiyewa. Ina fata ana ganewa. Wa ma huwa illa qalilun hatta ijtama'a ladayhi mahar imra'atin. Ba a daɗe ba yana tattalin kuɗin nan har sai gashi ya samu kuɗin da zai ishe shi ya biya sadaki. Fa tazawwaja, naka sai ya aure. Me yasa ya aure? Saboda ya fara samun nutsuwa. Domin shi ɗan adam babban abin da ake nema a gare shi shine lallai kada ya zauna a matsayin goro. In ya zama goro, to goro barazana ne ga al'umma. Kuma an ce ba inda shaiɗan yake kwana sai a ɗakin gwagware. Ita masa saƙe-saƙe, shi yasa an fi samun ɓanna a cikin gwagware. Shi yasa annabi sai ashararukum uzabukum ko? Me yasa? Saboda su suna da ƙarfin sha'awa, kuma babu inda za su aje wannan sha'awar tasu. Naka koya wani abu ya gitta da za su iya biyan buƙatar su, sai ga sun faɗa sun je sun biya ba ta da dacewa. Allah ya kiyaye. Naka za a ga manzo sama yana ƙarfafa sahabbai akan magana aure, amma yana cewa mara giba an sunnati fa laysa minni, saboda me? Ba a san ɓanna. Abin da ake so shine aure, kuma mutuƙar ba ya aure ba to sai an yi ɓanna. Tunda ka san zaka ci abinci zai narke wannan abincin, kai bayan gida, kai fitsari.
To haka shi ma wannan maniyyin da ake halitta shi ma dole sai ka fitar da shi. Ko dai ka fitar ta halak ko ka fitar ta haram. Tunda famanifta gawara a zalika. Duk hanyar da ka fitar da mani in dai ba ta hanyar da Allah ya ce ta hanyar biyan buƙata tsakaninka da matarka ba, to wala ka humul adun, to na abin ta'addanci ne kowace irin hanya ce. Ka san zamani ya zo yanzu an yi tsana ta roba. Mace ce babba, an mata komai na halittar mace, an mata jiki irin na mace. In mutum zai tafiya sai ya je kanti ya siya, ya buga mata iska, in ya je hotel zai kwanta ya runguma a bashi. Hatta farjinta sai da aka mata farji irin na mace, mutum kuma akwai lubricant da za a sa mutum ya ji kamar yana jima'i da mace. To duka wara a zalika ne. Wala ka humul adun, Allah ce duk waɗanda suka bi hanyar da ba yanda Allah ya ce ba, waɗannan su ne masu shishigi, masu ƙetare iyaka. Suka dama Yahudawa da Nasara su ne shugabannin al'aduna. Don haka duk yanda za su yi su halakar da kai sai sun yi. Me ya mafita shine kai aure. Na haka Abdurrahman bin Auf yana samun kuɗi, abin da ya fara yi shine aure. Waja'a Rasulu alaihi salatu wassalam. A waja'a Rasulu alaihi salatu wassalam alaihi dibun. Faqala hu Rasul salatu alaihi mahayam ya Abdurrahman. Abdurrahman ya zo gurin manzon Allah sai ya ji yana kamshi. Kamshi kuma ba irin wanda aka saba da shi ba. Ka san ko yanzu idan aure, in an goye sabon aure, za ka ji ƙanshin shi ba irin wanda ka saba ji ba ne. Dalili shine saboda ita amaryar ta zo da wasu kayan shafe-shafe da wasu abubuwa wanda za ta ringa ɗan lakata mishi. Naka da ya shigo sai ka ji alama. Ba haka wani akar kalla? Wannan wani ango yake cewa shi bai ma san ana shafa mai a baya ba sai yanzu. Dole akwai bambanci ko? Musamman Allah ya sa aka yi sa'a aka samu mace ta gari, mutum ne kirki. Ka san ita mace ta kirki kullum rayuwa take don ta faranta wa mijinta. Farin cikin mijin take so, nutsuwar shi take so. Amma mace wadda ba ta kirki ba, ita kuma kullum farin cikinta kawai take so ta damu da shi. Nutsuwarta kawai take so, ba ruwanta da nutsuwarka. Ko mutuwa za ka yi, in dai ita ta samu biyan buƙatar ta, shikenan. Ina fata ana ganewa. Amma ta kirki ita nutsuwarka take so, saboda ta san in ka nutsu ita ma me ta nutsu. Ina fata ana ganewa. Shi yasa maza fa da yawa hawan jini yake mamake su, yake bige su, yake kakkashe su wallahi. Wallahi wasu tension ɗin mata ne. Mace ta bijire akan son zuciyarta, dole wai ita haka take so a yi ko da kai baka so. Haka abin yayi yawa aka ce shege da hauka. Ka ciyar, ka shayar, ka tufatar, ka ba da gurin zama, kuma kai biyayya. Ina ka taɓa yin haka? Ai zai wahala ko? Kuma a hakan fa ana samun shashashin mazan da suke rayuwa akan haka. Musamman waɗanda ba su da addini. Amma mai addini ya san annabi ya ce la yafluhu qaumun wala amruhu imra'at. Duk mutumin da mace ta zama ita ce jagorar shi take juya al'amuransa, ba zai taɓa samun rabauta ba, ba zai ga daidai ba. Ina fata ana ganewa. Sannan annabi ya ce da'atun nisa'i nadamatu. In dai zaka bi mace sai kai nadama. Amma ba a ce wai totally kuma ba su da hankali ko ba a basu, a'a. Akwai guraren da kai da kanka ka san kuma shawarar su tana da kyau ka bi. Amma ya zaka ka gane? Sai in kana da ilimi, kana da basira, kuma kana da gogewa ta rayuwa. Amma matuƙar baka da wannan, wallahi mace sai ta kai ka inda za ka yi da na sanin da har abada ka riga ka yi mistakes. Akwai mutanen da 'ya'yan suka lalace sakamakon bin matansu da suke yi. Allah ya kiyaye. Don haka idan mutum ya yi aure to akan gane. Don haka Abdurrahman ya shigo wurin manzon Allah, annabi ya je yana ƙanshi. Sai annabi ya ce mahayam ya Abdurrahman, kalma ce wato ta gaisuwa da kuma mamaki da kuma jin daɗi. Ya ce ya Abdurrahman, yaya me ya faru ne? Faƙala sai ce tazawwajtu, na yi aure. To kaga a nan akwai abin da ya kamata mu ƙara dubawa. Manzo Allah ba mai matsawa ba ne. Yanzu akwai wanda ko malamin ka ne, da zarar ka yi wani abu baka gaya mashi ba sai ya kullace ka. Ba a samun haka? A malamai da shehunai akwai wanda wai duk abin da za ka yi in baka nemi izini ba sai hana ka. Kuma akwai shehunan da wallahi in za ka nemi izini akan abin da suka san za ka karu ba za su bari ka yi izinin ba.
Dan na san malamin da ya hana almajiran shi neman ilimi, ya ce bai musu izini ba. Da 'ya'yan suka girma, su kuma ya sa su neman ilimi. Kaga son zuciya ne. Akwai wanda kuma zai hana almajiran shi zuwa kasuwa su nemi kuɗi. Kaga kan shi yake cuta. In suka nemi kuɗi za su taimake ka wata ran. Kan ma su taimake ka su riƙe kansu kawai, shi ma wani abu ne. Shi addinin musulunci gaba ɗaya baya son mugunta ko takurawa. To kaga nan Abdurrahman ya yi aure, amma sai da annabi ya tambaye shi, ya naji wani abu yana tashi haka, sai ya Rasulullah, ai na yi aure ne. Sai ce a to alhamdulillah. Kaga bai ce me yasa kai aure ba izini ban sa, bai faɗa haka ba ya manzon Allah. Manzon Allah ya fi kowa iya zama da mutane. Faqala, abinda annabi kawai tambaye shi sai ce wa ma a ɗaita zawjataka minal mahar, wa ma a ɗaita zawjataka minal mahar, me ka ba matarka na sadaki? Ƙara sai ce wazanan nawatin min zahabin, ma'aunin nawat na zinare shi na bata. Faƙala annabi sallallahu alaihi sai ya ce aulim walau bishatin barakallahu laka fi malika. To ka je kai walima ko da da akuya ne, Allah ya maka albarka a cikin dukiyarka. To kaga wannan umarni ne annabi ya bayar. Amma yanzu maimakon walima na me ake DJ ko duk sai an kwashe albarka auren. Shi sa ake hafa ƴaƴan iska tun wajen auren an kwashe albarka. Sannan ita kanta walimar da aka ce fa tana da ka'ida. Irin da ake zuwa fati a hotel ai kaza ai kaza ba shine walima ba. Shi a ka'idar walima irin ta manzon Allah, sai amaryarka ta tare, ka kwana tare da ita, sannan ne fa za ka yi walima. Amma can sai an je a tabarbaɗa ana yawo ko har wani abu ake da fikin ko ana yanzu ban sani ba, a ta bayan gari a tashar holiya, a je hotel a kama ɗakin kai. Akwai auren da saboda ba zai biya kuɗin da za a kama ɗakin taro a je a wannan baɗalar ba, matar ta ce in dai ba a yi ba ta fasa, kuma auren ya fasu. Kuma ɗakin taron nan akwai wanda za ka biya ₦500,000, akwai na miliyan 1, wanda wannan miliyan 1 fa ta ishe ka wani auren. Aure lafiyayye ma aka kalla ko mai albarka ko mai ake so auren ne. Matan nan fa duk ɗaya ne ko sai dai waccan tafi waccan iya kwalliya, waccan tafi iya waccan iya gyara waccan, amma innal bil awahidun. Ina fata na gane. Dan haka da fara da baka da doguwa da gajira da ita da kaɗan mai kuɗi, su mata haka Allah ya yi su, su suna daraja, daraja su duk ɗaya ne. Shi yasa aka ce da sarkin Kano ko gwamnan Kano zai tafi wani ƙauye, sai ga wata yarinya ce yana so, in ya aure ta daidai take da shi. Namiji baya fin ƙarfin mace. Amma yanzu kamar ina almajiri sai in ga sarkin Kano ko gwamna sai ina so, ta fi ƙarfi na. Sai dai in gwamna zai yi tallafi. Ah, in na kawo ta gidana ba zan iya bata abin da ta saba ci ba. Ba zan iya ajiye ta inda ta saba zama ba. Kaga zan cutar da ita. To shi sa aka ce ƙwarya ta bi me. Amma kuma kai mai kuɗi in ka auro ita da ka kawo ta gidan ka taimake ta. Sannan ni a matsayin na talaka na ga in mai kuɗi yana so, me ya kamata mai kuɗin ya yi? A tunda tana son ka, kai ma ga ɗan shago a kantin kuɗi na baka hadiya. Ba shi kenan ba huta? Akwai wani mai kuɗi da ya taɓa burge ni wallahi. Allah ya saka mada alkhairi, zai kai shekara kamar 15 a nan gadon kai yake, Allah ya ji ƙanshi. Ya ba shi wani ya aure ta. Yana harka a kantin kwari, yana da rufin asiri. Sun haihu ɗaya biyu, mutumin nan oda yake ta kaya daga waje. Ya yi oda kaya, kwastan suka ƙwace kaya. Ya buga duk da zai ba, kuma iya arzikinsa kenan hada na mutane ya haɗa. A ƙarshe abubuwa gaba ɗaya suka cakuɗe. Tun ana cin bashi har dai aka zo da ƙyar ake ci. Kuma sarkin nashi mai kuɗi ne. Sai ita wannan ƙyar ta ce mai gida, me zai hana ka je gurin baba ko rancen kuɗi ne ya baka? Sai ce ka a gaskiya na jin nauyi. Ta ce a'a, mu je tare. Saboda takamarta ubanta ne ko? Ko kaga mata kirki ce ai. Dan mata kirki ita ke son farin cikin mijinta. Dan haka dare na yi suka tafi suka je gurin Alhaji aka gaishe shi. To baba mun zo ne kaza kaza ka tai bayani. Tana gamawa kun san me wannan mutumin ya ce? Sai ce wato ka auri yan mai kuɗi. Yanzu ka rasa kuɗi ka zo in baka kuɗi ko? In dan wannan ka aure ta ka sake ta. Tashi ku bani guri. Da ƙyar ya tashi daga wajen.
Ita kuma ta fashi ta ringa kuka. Ƙarshe sai gida ta ringa ba shi haƙuri. Abin ya dame shi sai da aka yi sati. Sannan shi wannan mutumin sai ya kira mijin ya ce ya zo. Da ya zo sai ce, me yasa za ka zo tambaya ta alfarma za ka zo da ita? Saboda ita ce ‘yata, kai ba ɗana ba ne? Ya ce baka san halin mata ba ne? Yanzu in na baka wannan kuɗin a gabanta baka isa kai mata kishiya ba. Ya ɗauko cek na miliyan 50 ya ce in ba kyauta na baka ba rance ba. Malam, a cikin mutane, a cikin ko ina fa akwai waliyai. Kuma shikenan. Kuma abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne. Idan ta san cewa babanta ne ba shi kuɗi, ya isa ya ƙaro mata da kuɗin ka ma ka ƙaro ya ka ƙare. To sa ka duk irin wannan abubuwan darasi ne a ciki. In ka ji hikima a wani gurin, to kai ma za ka ɗauka, wata za ta yi maka amfani. Da haka annabi ya ce mishi kai walima ko da da akuya ne. Fa qala Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf ya ce da annabi ya min wannan addu'a ce barakallahu laka fi malika. Ya ce fa aqbalat ad-dunya alayya hatta ra'aytuni law rafa'atu hajaran la tawaqqa'tu an ajida tahtahu zahaban aw fiddatan. Ai daga nan kawai sai duniya ta fuskanci Abdurrahman bin Auf. Addu'a manzon Allah. Ai annabi in ya ce ayi kaza to an gama. Abdurrahman ya ce wallahi duk inda fito kasuwa kawai ko ina kwastoma, duk abin da na taɓa riba. In Allah yana son arzika ka haka haka yake. Connection za ka gani ta ko ina. Kai dai ka ji tsoron Allah kawai. Abdurrahman bin Auf ya ce wallahi sai da na zama law rafa'atu hajaran, da zan ɗaga dutse to ina zaton ƙarƙashin dutsen nan sai na samu zinare ko azurfa. Saboda me? Addu'ar sayyidina Rasulullahi. Wa fi yawmi badrin, lokacin da aka je yaƙin Badar, jahada Abdurrahman bin Auf haqqa jihadihi fa arda aduwallahi Umayr bin Usman bin Ka'ab tamimi. Abdurrahman yayi bajinta a wannan yaƙin da aka fafata, domin a wannan yaƙin shine ya kashe babban maƙiyin Allah da ake kira Umayr bin Usman bin Ka'ab at-Taimi, shi ya aika shi lahira. Wa fi yawm Uhud, ranar Uhudu, ku gane wani abu, kun ga ɗan kasuwa ne mai kuɗi ne ko, amma an za a je yaƙi yana gaba. Yanzu yanzu ne fa, ai kana son ma ka firgita masu kuɗi ka ce kullu nafsin za'iqatul maut. To kana ganin wanda ya tara kuɗi ya banka katon gida ga AC ga komai komai na tafiya, yana zai je inda zai halaka. Shi sa suke sa masu gadi ai da karnuka da 'yan sanda da waye duka ko wajen ka a mutu, kuma sai an mutu. Allah kamar kyakkyawan ƙarshe. Naka da shi ake tafiya yaƙi, duk wannan kuɗin nashi da shi ake bugawa. Naka yaƙin Uhudu sabata hina zulzilatul aqdam, a lokacin da mutane suka girgiza suka gudu suka bar manzon Allah. Shi Abdurrahman bin Auf yana daga cikin waɗanda suka tsaya tsayin daka suka tsare manzon Allah. Wasa madahina faral muhazimun, lokacin da mutane suka gudu suka tarwatse, to shi fa a nan ya tabbata ya kafe. Wa kharaja min al-ma'arakati fi bid'atun wa 20 jurhan. Abdurrahman bin Auf bayan an gama yaƙin, saboda sara da ya samu da suka daga makiya, sai da aka samu sara da suka 20 da wani abu a jikinsa. Ba'abuha amiqun tadkhulu fihi yadu rajul, wani raunin inda aka soka mashi mashi ko aka sare shi takobi, hannunka haka in ka sa zai shige. Kai ka san kawai Allah ne bai za a mutu ba. Abdurrahman bin Aufa attajirin nan da shi ake wannan saboda mai imani. Allah ƙara mana imani. Walakin na jihad Abdurrahman bin Auf bi nafsihi asbaha ba'du ya'uddu qalilan idza qisa bi jihadihi bi malihi. Amma duk wannan jihadin da yake fa da jikinsa, to idan ka kwatanta da jihadin da yake da dukiyarsa, ai sai ka ce ma jihadinsa da jikinsa ma kaɗan ne, saboda yanda yake baza dukiya cikin ɗaukaka kalmar Allah. Fama faha huwa za Rasulullahi salawatullahi wa salamu alaihi yuridu an yujahhiza sariyatan. Ga manzon Allah nan fa yana so ya haɗa rindina wadda zai tura ta zuwa jihadi. In ka ce sariya, To runduna ce da annabi zai tura, shi ba zai je ba. In ka ce gazuwa, to runduna ce ta yaƙi wadda annabi yana cikin ta. To aka ce sariya, wannan ana magana zai tura ne. Fa waqafa fi ashabi wa qala, annabi ya tsaya cikin sahabban sai ya ce tasaddaqu fa inni uridu an ab'asa ba'asan, ku yi sadaka, ina son zan yi aiki. Fa Badar Abdurrahman bin Auf ila manzili, nan da Abdurrahman ya tafi gidansa. Wa ada musri'an, ya dawo da gaggawa, wa qala ya rasulullah inni arba'atul alaf, ya rasulullah ina da 4,000, alfani minha aqarabtuhuma rabbi wa alfani taraktuhuma li iyali. Yace ya manzon Allah, dukiya ta da mallaka gaba ɗaya wannan miliyoyin, to zinare 2,000 na ba da su rance, kamar da Allah sai manzon da zai yuqridu Allah qardan hasanan, to na bayar, biyu kuma zan aje ta dan iyalina. Kun san 2,000 nan za ta kai nawa yanzu? Zinare ɗaya sadaki an ce nisfu dinar ko aƙalla, ko an ce yanzu nisfu dinar a lissafi naira 187,000 ne. To kaga dinare ɗaya in ka ɗauki 187,000 so biyu ya zama nawa? 180 kawai so biyu ka ce 360 ko? To 360 so biyu nawa? 700 ko? Da 20. To ga wata bakwai bakwai guda biyu a sama ko? 700,000, to shine matsayin zinare ɗaya. To 700,000 nan kuma sai ka lissafa ta so 1,000, sai kuma ka ƙara ninka wata kuma so 1,000. Ka kuɗin in ka ƙirga a naira ya kai naira biliyan 1 a ƙaramin ƙiyasi da naira miliyan 500. To da miliyan 400 da wani abu ya bayar saboda Allah a je a yaƙi. Yanzu fa kana ganin aka cewa zai ba Allah rance ana neman taimako a masallacin nan, da ƙyar ake haɗa 3,000. Kuma da za ka bincika akwai wanda yana da su da yawa, amma saboda mai zuciyar shi abin a zuciya ne. Shi yasa kullum muke roƙon Allah, Allah ya ba mu abu a hannunmu ba a zuciyarmu, dukiyarmu ta zama a hannunmu ba a zuciyarmu ba. Dan in dukiya ta zama a zuciyarka ba za ka iya alkhairi ba, sai ka mutu ba kai kanka komai ba, ka je lahira ka tara empty. Amma a hannunka yake za ka yi ta bayarwa ne. Allah ka mana arzikin haka. To wannan shine bajinta Abdurrahman. Saboda haka sai manzo Allah ya ce barakallahu laka fi ma adaita, Allah ya maka albarka a cikin abin da ka bayar. Wa barakallahu laka fi ma amsakta, Allah ya maka albarka a cikin abin da ka aji ka riƙe ka ci gaba da juyawa. An gama. Annabi ya sa maka albarka, an magana ta kare. Walamma azama rasul alaihi salatu wassalam ala gazwati Tabuk, lokacin da annabi yayi niyyar zuwa yaƙin Tabuka, kaga an ce gazuwa ko? Me yasa aka ce gazuwa? Saboda yana cikin tawagar, wancan kuma sariya baya ciki, sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya akhiru gazwatin gazaha fi hayatihi, shine yaƙi na ƙarshe da annabi ya je shi a cikin rayuwarsa gaba ɗaya. Kanat alhajatu ila almali la taqilu an alhajati ila rijali, to buƙatar da ake da ita ta dukiya bata gaza buƙatar da ake da ita ta mazaje ba. Fajeshin Rumi wafirul adadi, domin runduna ta Rumawa da za a je a buga da su suna da adadi mai yawa. Kasirul udadi wal amu fil Madinati amu jadbin, ga kuma a shekarar an samu fari, ba kuɗi a Madina. Fajeshin wa safar ɗawilin, kuma ga tafiya mai tsawo. Kaga wannan tafiyar tana buƙatar yawan kuɗi da yawan mazaje. Idan ku aka ce ga yawan mutane ba yawan dukiya, za a jigata. Domin dai ɗan adam dole sai ya ci sai ya sha. Duk da cewa shi manzon Allah in ya ga dama ko ba a ci ba a sha ba sai ya tura sariya kuma sai a je a yi. A nan mun karanta tarihin Amir ibn Jarrah, Abu Ubaida. Da annabi ya tura shi yaƙi, dabino annabi ya bashi. Dabino ne ƙwaya ɗaya. Abdurrahman zai tsotsa. Abu Ubaida zai tsotsa kamar da yaro zai tsotsi nonon baba shi. Ya ba wannan sahabin ya tsotsa, kowa haka zai tsotsa kuma kowa ya ji ya ƙoshi. Wane mutum, wani aikin sai manzon Allah. To amma duk da haka shi annabi kullum yana mana abu a zahiri saboda ya zama izina a gare mu. In aka ce kullum za a dinga yin mu'jiza, to annabi ya tafi kuma mu ba mu'jiza, ya za a yi? To haka ana buƙatar dukiya. Saka wal ma'unatu qalilatun wa rawahilu aqallu hatta inna nafaran min al-mu'minina Ja'u ila rasul yas'alunahu fi hurqatin an ya'khudhahum ma'ahu faraddahum li'annahu lam yajid indahu ma yahmiluhum alayhi. Annabi sallallahu alaihi idan in za a fita zai ce a kawo gudunmawa, in kowa ya kawo, wani zai bashi doki, wani ya bashi guzuri abin da zaka bari a gidanka, wani ya bashi guzurin da zai riƙe dan saboda cin abinci. Haka annabi sai ya rabar. To a wannan ranar, saboda yawan adadin sahabban da za a je wannan daga, ga kuma adadin dukiyar da ake bayarwa ta ƙare. Da yawa akwai wanda in suka zo wurin manzo Allah sai annabi sai ba su haƙuri, ba labari ko tawallau a'yunum tafidu min ad-dami hazanan Allah zai ma yafiku. Da yawa suka ringa kuka saboda ba samu abin da annabi ya ba su wanda za su riƙa guzuri su ma a je yaƙi su. Su sahabbai baƙin cikin su a ce an tafi yaƙi babu su, a ce an kashe wani, an kashe wani, su ba a kashe su ba, shine damuwar su. An kashe wani, ka ina ma ni ne, mutum ya ta sha'awa. Ina fata ana ganewa. Su kuma munafikai dama sun ki cewa la da'u lawa da'una ma qutilu. Dama shi munafiki baya son mutuwa. Kowa dai ya ga abin da ya faru satin da ya wuce. Donald Trump na America, yadda da ake dandake musulmin Gaza, ake kashe su har yanzu, an banda Yaman mutanen Allah, an banda 'yan Hamas da suke ɗan kashe Yahudawa in sun samu iko. Duk ƙasashen Larabawa nan sun juya musu baya a matsayin su na musulmi. Amma fa a haka Donald Trump ya je Saudiya, ya je United Arab, ya je Dubai kenan, ya je Qatar. In ka ji irin dukiyar da suka tattara suka bashi, sun sa hannun jari. Amma duk wannan ziyarar da ya aka tattauna, aka yi shagali, aka yi biki, aka yi gada, aka fito, aka yi tsiraici, aka yi raye, aka yi iskanci, ba a ji sun tattauna akan menene za a yi a taimaka wa mutanen Gaza ba. To kai mahaukaci ne sai an ce maka wannan munafukai ne? Ai shi da munafiki da kafiri kansa a haɗe yake. Ai shi munafunci ba wai sai mutum ya fito ya ce a'a, dan mutum yana sallah, da munafiki yana sallah. Wallahi wani munafikin yana sallah sai ka daina taka sallah. Annabi sallama ya ce ma mafi yawan munafikan al'ummata akwai makaranta Qur'ani da yawa a cikin su. Wallahi wani munafikin yana tilawa, kai sai ka ɗauka ma baka da imani akan shi. In yana sallah sai ka ɗauka baka iya sallah ba. In yana azumi, annabi ba ya faɗa ba? Wa'annan mutanen ba sa yi. Amma shi musulunci ya aiki ne. Yanzu sun je sun bashi hakka ta jirgin sama suka yi mashi kyauta. Ladan ka je ka ci gaba da kashe mutanenmu. Ai kowa ya sani in ba dan Amerika ta tsaya Isra'ila ba, wallahi azimi kwana 2 za a babbake Isra'ila. Kuma duk abin da Isra'ila take asara na makamai da ake kashe ta ana waye, wannan Larabawa an sai sun biya. Yahudu, bisa Allah ce la tattakir Yahuda wan nasara auliya. Kai kanka in baka yi takalan tsan wallahi kana nan zaka dinga bin Yahudawa baka sani ba. Ta dabara ta hikima, me yasa ake son ku koya ayyanku Qur'ani, ku koya musu san manzon Allah? Saboda me? In ba koya musu wannan ba, girma ya zo suka tafi suka yi boko suka girma, sai ya zama sun zama musulmi a baki a suna, amma sun zama fanko. Dama annabi ya faɗa akwai lokaci da zai zo la ya buƙa min al-islam illa ismuhu. Musulunci ba zai zama komai a gan shi ba sai dai sunansa kawai. Abdurrahman, Abdullahi, wane, amma aiki ba za ka gani ba. La yabqa min alqur'ani illa rasmuhu. Qur'ani ba abin da zai rage sai rubutun. Yanzu ba gashi ba, shine fa lokacin nan. Ga Qur'ani muna karantawa dai, amma ba mu isa mu hukunci da shi ba. Za a yi zina, ba za a yi bulala ba. Ko za a yi kaza, kawai dai sai dai a karanta. Annabi yayi gaskiya. To Allah ka haɗa kan musulmi. Wayannan Larabawa da suka lalace, Allah ka watsa aniyarsu, Allah ka tarwatsa su, Allah ka ƙwace mulkin su, Allah ka danka mulkin a hannun mutanen kirki masu kishin musulunci. Allah ka farraka su tsakaninsu da wayannan kafirai. Yahudawa Allah ka lalata su, ka rusa shirin su. Musulmin Gaza Allah ka taimake su, mu ma Allah ka taimake mu. Barkan manzon Allah. Na haka da yawa musulmi ba samu abin da suka samu ba, suka koma suna kuka. Fasin mobil buka'ina aka ambaci sunan su ne masu kuka. Ko da riƙa ala jaishi ismu jaishil usrati. Wannan runduna ma aka sa mata suna runduna ce ta yaƙi, amma wata take cikin ƙuntata da damuwa saboda rashi. Inda zalika amalar rasulu alaihi salatu wassalam ashabahu, amara rasulu ashabahu.
A nan ne fa annabi ya umarci sahabbansa bin nafaqat fi sabilillah, a zo a fito a ciyar saboda Allah, wa tisabi zalika indallahi, da neman lada a gurin Allah. Fa habbal muslimuna yastajibuna li da'awatin nabi alaihi salatu wassalam. Ai fa nan da nan musulmi suka amsa kiran manzon Allah, kowa fitowa ke na bayarwa. Wa kana fi dali'atil mutasaddiqina Abdurrahman bin Auf, a cikin waɗanda suka yi wannan sadaka akwai Abdurrahman bin Auf. Faqad tasaddaqa bi mi'atay uqiyatin min az-zahabi, sai da yayi sadaka da uqiya ta zinari. Kaga wannan sai ka kira shi malala gashin tinkiya. Kawai bazo dukiya yayi, gashi nan a taimaka saboda Allah. Faqala Umar bin Khattab lin Nabi sallallahu, sai Abdurrahman Umar bin Khattab ya ce wa manzon Allah, inni la ara Abdurrahman illa murtakiban isman fama taraka li ahlihi shay'an. Sai ce ya manzon Allah, ni fa ina ganin Abdurrahman ɗin nan kada ya je ya ɗauki alhaki, domin me ya kwashe dukiyar duka bai ba wa iyalansa komai ba. Anan me ake nufi? Duk abin da za ka yi kakka ba iyalanka a cikin damuwa, a cikin talauci, a cikin matsuwa. Duk abin da kake da shi, ka kuskura ka bar iyalanka cikin yunwa, domin da yawa arzikin da kake ganin kana samu nasu ne. Shi sa ga duk mutum da yake ciyar da iyalansa Allah ya fi buɗa mishi, wanda kuma yake hana su za ga yana cikin kunci. Saboda da yawa wani abin da za a baka albarkacin wane ne ɗanka, albarkacin wance ce matarka, sai aka baka sai ka hana, sai Allah ya riƙe. Dama an ce shi arziki akwai wanda yake a nan kanka, akwai wanda yake a nan kafaɗarka, akwai wanda yake a hannunka. To kana ba da na hannunka, na kafaɗa sai sako kan hannu, na sama sai sako kan kafaɗar, na kanka ya sako kan kafaɗar, shi kuma daga Allah sai ƙara sako wani a sama. Da sai ka riƙe wannan yaya, shi ma wancan sai ya tsaya, zai sako ba. Allah ya sa mu dace. Na haka sai Abdurrahman sai na Umar ki ga manzon Allah kada fa ya je ya bar iyalansa ba komai, ya ba da dukiyar duka, in yi haka kuma bai kyauta ba. Faqala Rasulu alaihi salatu wassalam, annabi sai ya ce, sai manzon Allah sallama ya ce, hal tarakta li ahlika shay'an ya Abdurrahman, shin ka bar wa iyalanka wani abu ya Abdurrahman? Faqala na'am, sai ce ƙwarai kuwa, taraktu lahum aksar mimma anfaqtu wa adyaba, ai abin da na ban musu ya fi abin da na bayar yawa da daɗi. Kun yi da cewa buloniya ne Abdurrahman bin Auf? Buloniya ne ko? Shi kana musulmi sai a ce ba za ka je ka nemi kuɗi ka zama mai kuɗi ba. So ake shi kenan kowa ya zama talaka. A yanda ake son talaka a ko'ina, haka kuma ake son masu kuɗi a ko'ina. Saka Allah ya ba mu kuɗi mu zama kamar Dangote. Mu fi shi ma. Ko ba haka ba kawai kallon? Ai kawai dai fatan da muke Allah ya ba mu ta hanya mai kyau. In ya ba mu kuma Allah ya ba mu ikon kashewa ta hanya mai kyau inda Allah yake so. Amma dan ka yi kuɗi wannan abu ne mai kyau, ba haramun ba ne. Ƙala annabi sai ya ce kam nawa ka ban musu? Ƙala sai ce ma wa'ada Allahu wa rasuluhu min arziki wal khairi wal ajri, abin da Allah ya alƙawari na daga alkhairi da arziki da lada. Dan haka wa madal jaishu ila Tabuk, sai runduna ta tafi zuwa Tabuka. Wa hunaka akrama Allah Abdurrahman bin Auf bima lam yukrim bihi ahadan min almuslimina. Anan ne Allah ya karrama ya girmama Abdurrahman bin Auf da abin da Allah bai girmama wani daga cikin musulmi ba. Wace irin girmama ce haka ya samu? Faqad dakhala waqtu salati, lokacin sallah yayi. Wa rasulullahi salawatullahi alaihi ghaibun, ga manzon Allah baya nan. Idan ga manzon Allah akwai wani limami? To Abdurrahman baya, manzon Allah baya nan. Ga kuma lokacin sallah yayi. Kuma annabi ya hana a jinkirta sallah. Kuma sallah bin Allah ne, bin manzon Allah ne. Kaga kenan me za a yi? Dole a bi Allah, a bi manzon Allah ta hanyar yin sallah akan lokaci. To shugaban limaman duniya baya nan, ya za a yi? Fa ammal muslimina Abdurrahman bin Auf, sai Abdurrahman bin Auf sai ya zama shine liman, ya zama jagoran musulmi a wannan sallar. Wa ma kadat yatimmu raka'atul ula, bai cika raka'a farko ba hatta la yaka rasulullahi bil musallina, sai annabi shigo cikin masu sallah. Waqta da bi Abdurrahman bin Auf wa salla khalfahu, yayi koyi da Abdurrahman, yayi sallah a bayansa. La hawla wala quwwata illa billah. Ka wannan girma da yawa yake. A ce kana liman Annabi kuma yana liman. Mun isa mu ce mamu? Mu ɗin kirki? Ai sai ka ce shi ma liman. Liman biyu. To duk duniya su biyu ne kaɗai suka samu wannan arzikin. Daga Abdurrahman sai na Abubakar. Duk duniya su ne kaɗai annabi ya taɓa yin sallah suna matsayin limamai. To anan ne ya samu wannan arzikin. Fa hal hunaka akramu karamatan wa afdalu fadalan, shin wai akwai wani girma ko wata falala min an yagduwa ahadun imaman li sayyidil khalqi, mutum ya zama limami kuma ga sayyidil khalqi shi ma yana sallah tare da shi, wa imamul anbiya Muhammad bin Abdullahi. Ai ba abin da ya kai wannan lada da daraja da ɗaukaka. Allah ka azurta mu yin sallah bayan manzon Allah. Allah ka azurta mu da yin sallah bayan manzon Allah. Za mu dakata a nan insha Allah saboda lokaci. In Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu ƙara shi.
سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.